Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah ya taimaki Fulani. Dama ina ta so in zo in ɗan tattaushe ki kuma sannan in ba da ‘yan shawarwari.
Me kudan da kar ki zo mini da zancen banza.
Haba ranki daɗe. Ai ba zancen zancen banza.
Tafiya fa babu fashi.
A'a ba.
Wai tun shirin da kuka gana kin ɗauka na fasa tafiya?
A'a, ai ni na san tafiya insha Allahu babu. Ai shi sa nace in ɗan taushe ki kuma sannan
Baki ga wai kayana daban ma na ɗaure su a wani can rumbun sauran ba?
In ɗan baki shawarwari.
In nace jikinta ba daɗi nake so ta ɗan samu lafiya, kin san ba a so a yi tafiya da mara lafiya.
Eh to amma ai kin san me yake faruwa yanzu ranki daɗe.
Da zarar ta samu sauƙi. Me kudan da zarar inna Allah ya bata lafiya.
Ki bari miki wannan albishir ɗin mana ranki daɗe.
Za mu Za mu ɗau hanya mu tafi Mazugal. Ban ga ta zama a birnin Dala ba, birnin Dala ayi gaba ɗaya kun kasa.
Albishir gare ni fa.
Gaba ɗaya mutanen gurin sun canja.
Albishir.
Allah ya ji kan mai martaba wannan rayuwa.
Amin.
Mutuwa, mutuwa, to
Amin, ai mutuwa dai kawai Allah ya sa mu wanye lafiya.
Mutuwa mai yankan ƙauna.
Ai kuwa dai.
Allah ya masa rahama.
Amma ranki daɗe ban tari numfashinki ba, ban nan idar miki da wannan albishir.
Ina jin ki.
Na ce to ai ranki daɗe sarauta fa ta dawo gida. Tunda wa'incan bagwara dama ba iya za su.
Me kudan da wani irin zance kike kamar kanki ya kwance ke ma kamar su dillaliya.
To, ranki daɗe.
Me isa ba kwa zancen gaskiya ne?
Ranki daɗe aikin sani da ke da amana kuma da gaskiya.
To.
Yanzu kina ganin duk wancan abin da aka ce shi wancan mai unguwa ahalin bagarawa yayi ya kasa. Ko ba ki san haka ba?
Tunda sarauta ta bar birnin Dala, ai shikenan na fita daga harkar kowa.
Ba fa ta bari ba yanzu sarauta ta dawo.
Kika ga na koma a cikin gidan nan bana magana.
To yanzu sarauta.
Na mai da hankali na wajen inna Allah ya bata lafiya, ina ƙara tunanin shirye-shirye yadda tafiya za ta kasance.
Amin, Amin, ai tafiya ta sha ruwa.
To da ta sha ruwa sai aka yi yaya.
Sarauta ta dawo saboda wancan ya kasa, kuma yanzu da cewa na yi tunda ku a garinku a masarautar nan taku ta Mazugal mata na sarauta, me zai hana ranki daɗe ki karɓi sarautar birnin Dala?
Me kudan da sai ki dinga magana kamar ke ma tsufan da ya cin miki.
Ranki daɗe ba fa cin min yayi ba.
Wannan neman sarauta kina ganin waɗannan su turo ma marasa hankali suna birnin Dala za a yi wannan abin?
To ke da kike da hankali sarautar nan ga ki mijinki sarki, babanki sarki, mamaki basarakiya, haba ranki daɗe.
To haɗin kan mutanen gida ba su ne zai sa mu samu nasara ba?
Yo to shi Allah ina ruwan shi da haɗin kai.
Kina ganin za su ba da haɗin kai waɗannan mugayen mutanen?
Idan shi Allah ya ce da kai ya haɗa kai ya zai baka abu, ai ba ruwan shi da sauraron wani. Ni ki tuntuɓa.
To me kudan da a dai tunanin wanda ya kamata a ɗora akan wannan kujera.
Ki tuntuɓa. To su sun kasa. Su sun kasa.
To ai bagwarawan ne suka kasa, amma mu ma a cikin wannan akwai wanda ya kamata mu dafa wa baya ya samu wannan sarauta.
Kuma nan ɗin ba abin da za su iya. Ni fa ba dan ke ba, ba dan ke ba ranki daɗe, ni ma da tuni na ce ina son in zama sarki.
To ko ke za mu dafa baya?
A ranki daɗe ke ɗin dai ku ne sarakuna, gidanku sarauta, gidan mijinki sarauta, ku ne dai kuma ana yin sarautar nan, amma duk yadda za a yi ranki daɗe a shiga a fita ki zama basarakiya a garin nan. Ki zama Hankalin mu kwance duk wannan abin da suke yi duk ki kalle
Shikenan tuwo na mai na. Duk dukiyar na ta mai martaba da suke shirin su kwata ma.
Eh. To kin kin gani man Allah ya taimake mu in Yarima ya dawo.
Shikenan komai ya sha ruwa. Sai yadda nai da dukiya. Yarima yana nan kan hanya dan ban gaya miki sata amsa bane.
Mun To a kin gani.
Ana ta addu'a an ga Yarima.
To.
Yarima na kai shi Mazugal fa na ajiye shi.
Alhamdulillah.
Wajen Gimbiya Bilkisu.
Ranki daɗe, ai baki sani ban.
Ba wanda na faɗa kawai ina kallon ku ne kuna ganin kamar irin ni ce sanadin batan Yarima, to Yarima bai bata ba.
Ranki daɗe ba ke ba dai ni.
Yarima yana nan da ransa kuma yana nan a Mazugal.
Duk masu sharri ke koma.
Yana wajen sarauniya Bilkisu, yana nan cikin ƙoshin lafiya, zama kamar Balarabe.
Alhamdulillah.
Duk wannan haukan da suke dama wannan ranar nake jira.
Ai sarauta Ranki daɗe ai sarauta shikenan ma tana hannunki.
Za kuma ta zo. Za kuma ta zo. Ranar wanka ba a ɓoyen cibi su ciciro man su zo su kalle ni ido cikin ido.
Sarauta na hannunki. To, sarauta na hannunki. A ba su iya ba su iya ba, Ba su iya ba.
Ya zo ya ce min yana neman kujera, ki ga yadda zan yi da shi. Duk waɗannan jakadun gidan da barorin da suka riga goya wa bagwara wannan baya. Da zarar abu ya tabbata Gabaki ɗaya zan kore su.
Ma banda hauka a ce wai abu na hannunka. Sai kai Murna ya rabu da ya rabu da kai naka.
Duk canja su zan yi, duk Dogaran gidan nan gaba ɗaya kowa sai na canja shi.
A'a ni ban ga laifin ki ba. In kin ce za ki ɗauki mataki.
Saboda na ga dama tafiyar tasu ba ta Allah ba ce.
A dama in kin ce za ki ɗauki mataki ban ga laifin ki ba.
Ilaha illallah Muhammadu Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Ranka ya daɗe, ni fa lamuran nan naka ko?
Me?
An kai daɗe, to kai ne ni gaba ɗaya ka zama wani sai wasala. Duk ka bi ka su kurkuce, wai menene matsalaka? Fi sabilillahi a ce gashi can fa ana fa
Ƙarfin ita da hadi ne ke damuna.
To ana can dai ana ta shirya tarka-tarka.
Ta me kuma?
Au baka da labari kenan.
Ban sani
Su makaman su waye duk baka san irin tarka-tarkar da suke shiryawa ba ko?
Ta me? A to shine ni ma zake tambaye ki ta me? Sai ki tambaye ni?
Ni wannan al'amari na ga sai shiga ake ana fita, ko ina ya ɗau hayaniya, ko ina ya ɗau magana.
Waye ya gaya miki fita kike yi?
Idanuwa na da suke nuna min ya zaka ce kirkirar maka zance. Ɗazu na leƙa ta taga na gansu suna ta kai kawo, suna ta kai ni wannan rayuwa.
Gogo ba kya ƙaunar zaman lafiya.
Kamar ya bana ƙaunar zaman lafiya. Ranka ya daɗe, kaya niki niki ana ta shigowa da su, a shiga da wannan, a shiga da wancan, a shiga da wancan, jama'a kala kala, wasu ma kamar ba halittar bil'adama ba. Ina gaya ma kana so ka mai da ni wata sususu, to shikenan in dai baka yadda ba ka je ka gane wa idanka, saboda ni wannan al'amura sun ishe ni. Anya mutanen nan suna da gaskiya kuwa?
Dan saurara goggo, dan girman Allah, ke ba za ki iya magana ɗaya bayan ɗaya ba kamar fulani.
Ya zan yi magana ɗaya bayan ɗaya?
Sai ki dinga zi kamar gudawa, ya haka, haba goggo.
Ya za yi na yi magana ɗaya bayan ɗaya ranka daɗe? Idan aka bi ka hankali kai baka fuskanta, shi yasa nake maka ri saboda zaka fi ganewa. Yanzu da na tafi a nitse ina fitar maka da komai sadara sadara filla filla yanka yanka ba fuskanta kake A to ranka daɗe kai La.
Kin ga da bakin ke tsini. Kan bakin kwale-kwale. A to ai ne zai ga tsi.
Ranka ya daɗe ya ce ɗananci kuma yau aka juyo ta kaina.
Kuma dai ba za a ɗan taɓa ɗan taɗin bai daidai ko ba a ɗan turo.
Idan shakiyancin ka ya tashi babu ji babu gani. To shegantakar ta motsa ke.
Yawa da tuno waƙar da. Ki san ta da irin da yara daɗi wallahi tallahi.
Ai ranka ya daɗe ina ga
ɗan maliyo maliyo.
Ya salamun lahi. Da Allah a wannan. Ranka ya daɗe. Wannan ziya.
Allah ji ga malam Lado.
Ai Allah da
A cike da nasa kurbibi. Da maliyo maliyo.
Kuna wallahi shi kuna tafa kai inna la ma asbabirin.
Allah zargi.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, an ci duniya ba. An ci duniya ba.
Kar kai rayuwar ƙara'i.
Shakiyanci dai an yi shi kamar
Kai aure, kai ƙara'i.
Ya salamu.
A to ya ga tayi daga aiki. Gwaggo.
Shegen ido a tsoye iwa gyaɗa.
Malado kenan. Kai.
Allah gaba da
Kai. Ina ma kallon yara suna abubuwa sun gina kuwa.
Ranka ya daɗe ba nan ba an yi raha.
To.
An yi rahar a juya.
Ai kisa tana da daɗi. Yanzu ma faɗin bullara maka samu ba ko?
Ah sosai ma
Lada gagarumi. Kuma ka ce ka zauna da iyalinka kana wasa kana dariya ana shewa a lada ne kace kace a cikinsa ko? Sai kiga abubuwa suna ta tafiya suna ta tafiya. Sannan an yi mun gudu na kika yin ta. Ki zauna da na zo gidan ku da. Waye za ki dan fito din an ce ga shirin ya zo dan.
Ranka ya daɗe ina gaya maka. Ina lokacin da wata guda kuma.
An yi mun gudu da Allah. Wanda kike mun ɗin nan kada.
Ai, ranka ya daɗe da abubuwan nan kuma ai sai girma ya faɗi.
To.
An yi rahan nan ranka ya daɗe, an yi wasan nan, an yi dariyan nan, mu koma magana ta gaskiya. Kaga? Kaga? Ni fa ba za fa a ninke ni bai bai ba fa. Ba zai taɓa yiwuwa ba.
To me wankin ba sai kaya ba bai ake shanya kaya ba dama saboda kura.
Kai ranka ya daɗe, wai sai ana gabas sai ka dawo yamma. Ni fa kullun gabas nake fuskanta.
Me kike so ya? To saurara.
To billahi lazi ki ta marmara dai ake shishshiryawa.
Me kike so?
Na gaya maka kaya ake ta shigowa da shi, ka je ka bincika.
Wai ina ake shigarwa gidana na gidan?
Juyin duniya. Juyin.
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Ku ci a rufe kato a ba mu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Watala! Kana watala!
Na fi ƙarfinka, na fi ƙarfinka.
Allah ya taimake ka.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi.
Kace na ce da hayaniya.
Kalman ya ce mu ‘yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matar ka ce.
Eh?
Kin ga jakadiya, na rantse da Allah zan dura miki a shari'a.
Juyin duniya. Juyin.
Zo ka ji, zo ki ji, zunzurutun sarauta.
Idan magana ta zo ka ce masha Allah.
Sarki ne, jikan sarki ne.
Juyin duniya. Juyin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma gaskiya ne ba fatalwa bace. To ta ma za a yi kaga fatalwa? Baka ga aljani ba ballantana kuma fatalwa? Kai, wannan zancen gaskiya ne. To bara in je in faɗa mata in ga yadda zamu da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me na ganki a sanye, me kuma yake faruwa? Naga kina towa jikinki a salibe.
Ke dai bari. Ba wani abu bane amma dai to.
Mero ni dai ki gaya min. Zauna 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 Mero, zauna ni dai ki gaya min Mero.
Ai abin dole sai na zauna, idan ban zauna ba ba zan iya faɗa.
Kai Mero ki gaya min. Ko dai masu kama ni ne suka da Mero?
A'a, kin san me? To, bara dai in yi shahada an faɗa miki wanzan na gani.
Wa? Wa?
Wanzan.
Mero? Kina hauka ne?
Ba hauka nake ba, daman na san abin da zaki ce kenan, wanzan ne.
Mero kin haukace ni, karki sani in tashi in fita da gudu in bazana gari ni fitar da ban shirya ba. Haba Mero, ya ban gama farfaɗowa daga wani tashin hankalin ba, ki zo ki kuma jefa ni wani. Haba Mero. Mutumin nan a gabanki ifaɗi shame shame a gabanki a garin nan aka yi wa mutumin nan sutura sannan kuma yanzu ki zo ki ce min wai gashi nan kin taɓa ganin inda aka mutu aka dawo Mero, duk wanda ya mutu na ya tafi kenan ko?
Ta Magariya, kin yadda da ni ko? Kuma sannan kin yadda Allah ɗaya ne ko?
Allah guda ɗaya yake ba shi da abokin tarayya Mero.
Sannan kuma kina yadda da maganata.
Haka ne.
To wallahi tallahi wanzan bai mutu ba.
Bai mutu ba Mero.
Sosai ma kuwa.
Wai me kike so ki gaya min ne? Me kike so ki fahimtar da ni Mero?
Ina so ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Yanzu za ki ji bayani daga inda ya dace.
To Mero wa zai mun bayanin?
Shi mana. Malam wanzan.
Maryamu shigo?
Eh, shigo.
To gani nan.
Ina ganin rayuwa la ilaha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Malam wanzan sani da zuwa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Habibiya, Habibiya. Kuma gari kin kwantar da hankalinki. Kwantar da hankali. Kuka.
Ki haƙuri, ya haƙuri.
Ni na sani tsotsai ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri,
Habibiya, kin haɗu da Habibullahi na ki haƙuri.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Habibullahi.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Haba ta Magariya. Ya haƙuri. Maryamu, kin san abin fa irin wannan dama akwai tashin hankali.
Malam Habibu, ba tsawaita magana. Yanzu ga ka ga ta Magariya.
Gaskiya ne.
Don haka sai ka yi mata bayanin da za ta fahimta.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To.
Ta Magariya. Ta Magariya. Magariya ne ke juyo.
Malam.
Kwantar da hankalinki. Kin san mun kaddara Allah hakan kadari. Duk abin da Allah ya riga ya kaddara. To haka eh man kaddara Allah hakan kadari.
Ba yadda za a yi da
Haka ne. To ki haƙuri. Wallahi tallahi ni ne. Kuma kin san wani abu da ya faru. Wato in na tashi baki labari sai mu kwana mu ne.
Allah
Wallahi tallahi na game da abubuwan nan da ya faru. Ni ɗin nan ni ne. Ba mutuwa ne ba. Ki bari ki kwantar da hankalinki. Ki nutsu zuwa an jima kaɗan in Allah ya taimaka muka samu muka ɗan daidaita da ke. Me ko muka daidaita da ke na ga hankalinki ya dawo jikinki, to zan miki bayanin abin da ya faru. Ki kwantar da hankalinki, mu gode wa Allah. Yanzu abin da nake so da ke dama zuwa ne yanzu in jajanta miki kuma in nemi gafara saboda irin halin da na saka ki.
Ai sai dai in nemi gafararka. Saboda ni ne yunkurin kashe ka, ni na jefa kaina ba kai ne ka jefa ni ba.
Kuma ai duk abin da Allah ya riga ya rubuta
Ba abin da kai min. Ni ce ma na yi maka.
To ki haƙuri, mai yafi juna, mai yafi juna.
To Allah ya yafe mana, Allah ya baka haƙuri.
To yanzu abin da nake so da ke ta Magariya, in Allah ya sa komai ya daidai, za mu shirya, za mu tafi can garin Magariya, mu je zamanto a ce an sasanta abubuwan nan, tunda kin ga shi ina ya Lukman ne?
Kawu Lukman yana nan.
Yana gari?
Yana nan.
To amma duk wannan abin da ake yi, amma dai yana zuwa
Yana zuwa yana bani haƙuri.
Amma tunda na je gidan yari ni ban kuma ganin sa ba.
To ko so ɗaya ya taɓa zuwa ko yaya?
Ai ka san ba zai yiwu ya je ba.
Je da yawa ba a bari ko?
To yanzu me ya kawo kuma tashin tashi na haka? Ai yanzu duk abin wannan zance.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? Yanzu sai kawai a yi magana da ta dace, shikenan sai a yi komai da komai, ko ba haka ba?
To shikenan Maryam ya albarka, Allah ya saka miki da alheri. Yanzu amma abin da nake so da ke daga ƙarshe, ki toshe kunnen.
Duk wanda bai dace zauna a birnin Dala ba sai mun kore shi ya bi bagwarawa.
Wallahi.
Da su da kayan su bayan gari za mu tuttura shi.
Shi ma wannan mai anguwan da ya dinga kan kajere.
Yake ganin shi ma zai samu kujerar, to ba fa zai samu ba, haramiyarsa.
ina ma zai iya. Su ai su ɗin 'yan majalisun sarkin su ne da ɗaurewa ƙarya gindin zama har suka bari wai suka ci.
Haramiyarsa. Ki ƙyale su, ai zan yi maganin su gaba ki ɗayan su, na ga wanda zai zo ya zo ya mun wani zance na daban.
Habawa.
Ina nan dama addu'a na zauna ina yi.
Eh, bari ƙarasa Madafa na ɗora girki.
Na koma gefe na zuba ido. To ka aje a bar shi kauri a bawa su su mai madara ya zo Dan madara ya zo nan yana damuna yana cewa kin bashi abinci mai kauri.
Kada su Dan madara. Ai kuwa dai.
Dan an ce ana kai Yarima bakin girki ya bakin murhu. To Yarima yana nan da ransa.
Ai ni sai dai addu'a Allah ya shirya shi. Kina ganin
To ita mai kwantaccen kan ina ta ina su jakadiya su dillaliya.
Yanzu ma ila sai in je in same su a bakin madafa, bari dai in je.
Sun gama bambadancin a wajen bagwarawa mu sun gabaci.
Au. In kin ji ana mai baki biyu, to su ba baki biyu gare su ba, baki dubu ne da su.
To za su zo, ai ina zaune a nan ko kowa zai zo.
Matsatsaku ne masu bakuna dubu.
Zan ɗauko kujerar in ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ina sauraron kowa.
Wai na ce dan dai ma ina sauri ne, wai ya ita wannan markadin laliya take ko menene? Ni ta kwana biyu bana jin labarin ta, bana ganin ta.
Tana can, na tura ta ta tafi gida ta huta. Ta tafi ɗaya ɓangaren ta huta, kisan ni lokaci
Ila ita ma ta zagaya ɓangaren bagarawa.
Ai da ta nuna min tana so sai na ce ta bi su.
Hankali.
Ai kin ganni nan ɓangaren daga ni sai inna sai waɗannan masu yi min hidima.
Hankali.
Ni ba na son abin da zai tayo min da hankali.
Shikenan.
Su jakadiya Harira sun ishe ni.
Yi, shikenan.
Jakadiya Harira ba ruwanta, duk abin da kika ce za ta ce to.
Eh.
Ba ta munafunci, ba inda take zuwa. Muna nan tare mu yi lazumin mu, mu yi sallan mu tare.
Ba leƙa, na dawo mu zauna. Ai, Na da wannan dai turban da na baki shawarar nan ranki da na ɗora.
To, Allah da Allah mai iko kuma Allah mun gode masa, Allah yana amsa addu'a bayinsa. In Allah ya yarda wannan sarautar sai dai su ciro masa ga ana yi.
Ɗora. Insha Allah.
Bagwarawa kuwa Allah ya kiyaye hanya.
Amin.
Duk wanda zai bi su ya ɗaura kaya hau jaki ya bi su, amma ba ma doki ba.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi, ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barare tari, mai takobi da mashi,